Subscribe. Nan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Kanmu a cikin mummunan hali na tozarci a yayin neman kuɗin da za mu fanshi kawunanmu. Suka ɗauko ‘yata suka kawo ta inda suka ajiye mu ni da mijina. Suka ba shi zaɓi tsakanin ni da ‘yata, ya zaɓi wadda za a yi wa fyaɗe. Al'amarin da ya sa mijina ya kasa furta komai, sai kawai ya fara ƙwalla. Ɗaya daga cikinsu ya ce idan har bai zaɓi ɗaya daga cikinmu ba, to suna da wanda zai yi masa fyaɗe. Sai mijina ya fara roƙonsu a kan su yi haƙuri kar su aikata hakan. Addinin Musulunci bai yarda da hakan ba. Nan take ɗaya daga cikinsu ya shure shi yana mai ce masa wawa cikin harshen Yarbanci. Baka fara kuka ba. Cikin fusata wani a cikinsu ya sake ce masa za mu yi maka fyaɗe matuƙar ba za ka zaɓi ɗaya daga cikinsu ba. Mijina musulmi ne kuma mai kishin addini. Hakan ya sa ya ce da su fyaɗe mummunan fasadi ne. Yayin da wani ya bige shi da gindin bindiga ƙirar AK-47 ya ce da shi banza, kai har ka san Allah? An sha fama, mijina ya ce su faɗi duk irin kuɗin da suke buƙata domin ya fanshi iyalin shi, amma ba su saurare shi ba, wanda hakan ya sa na ceci mijina da ‘yata. Na ba da kaina suka yi min fyaɗe, na yi kukan da ban taɓa yi ba a rayuwata. Idan suka yi wa mace fyaɗe sukan bar ta tsirara har kusan awanni 24. Haka ne ma suka yi min, bayan sun yi min fyaɗe suka bar ni tsirara. Sai bayan na fuskanci wannan wulaƙancin sannan suka buƙaci abin da za a biya su a fanshe mu. Kuɗin da suka yanke na fansa ya yi yawa. Suka ce ba su kaɗai za su ci kuɗin ba, har da waɗanda suka saka su. Wannan ya tabbatar min da cewa a cikin ta'addancin akwai siyasa tare da ɗaurin gindin wasu manyan ƙasar nan. Sun amince su ba da fansar mu ne akan zunzurutun kuɗi naira miliyan 8. Haka suka fito da mu daga cikin wannan dokar dajin zuwa bakin titi cikin galabaita da kunci. Ko da yake tuni mun fadda rai da rayuwa. Bayan mun kuɓuta daga hannunsu ma ba mu samu nutsuwa ba. Kullum 'yata cikin kuka da tambaya take, Umma, me yasa hakan take kasancewa da mu? Abin da ban sani ba shine ashe lokacin da suka ɗauke ta tsirara suka tafi da ita, fyaɗe suka yi mata. Ko da yake na daɗe da fahimtar cewa akwai sa hannun wasu azzalumai a cikin irin wannan ta'addancin. To amma ta yaya al'umma za su bar irin wannan abubuwan suna faruwa a yankinsu? Kuma su kawar da kai, domin a daidai lokacin da ake ƙoƙarin fita da mu a lokacin aka shigo sansanin da wasu mutum bakwai, ko su a wani hali suke ciki yanzu? Ban taɓa ganin wulaƙanci da tozarci irin wannan ba. Wannan wace irin ƙasa ce wadda take neman wargajewa ba tare da al'ummata sun sani ba? Tabbas bai kamata yankin musulunci irin na arewa a bar irin wannan tana faruwa ba. Akwai 'yan fashi ko a yankin da na fito, amma bana jin sun kai na arewa tsanani. A matsayinmu na musulmai, ni da ahalina mun bar wa Allah komai. Ba wani taimako da za mu samu daga gwamnati. 'Yan sanda ko sojoji babu abin da za su iya yi akan wannan ta'addancin. Rashin tabbacin kariya daga sake faruwar hakan ya sa dole muka bar ƙasar nan ni da mijina da 'ya'yana. A halin yanzu mun yi nesa da Najeriya, babu abin da zai dawo da mu. Ko gawata ba na so a binne ta a ƙasar nan. Tabbas babu abin da yake addabar ƙasar nan sai azzaluman shugabanni waɗanda suka mai da talakawa bayi. Ina tausayawa ƙabilun ƙasarmu musamman Ibo, Yaraba da kuma Hausa. Ana gwara kanmu ne don kawai mu tsani juna don biyan buƙatar wasu azzalumai da suka karkata arzikin ƙasar nan zuwa aljihunsu. Wannan ba matsalar shugaba Buhari ba ce. Wannan makircin ya fi ƙarfin dattijan nan. Amma wataƙila a zaɓi wasu shugabannin da za su sauya ƙasar. Sai dai na san komai daɗewar da azzalumai za su yi a doron ƙasa, to Allah zai kawo adalan da za su ga bayansu. Ƙasar tana raina duk da cewar mun yi nesa da Najeriya ni da mijina da 'ya'yana. Kawai dai ina bibiyar halin da al'ummar ƙasar ke ciki na ƙuncin rayuwa. Ba abin da na sa a gaba a halin yanzu irin ganin farin cikin mijina wanda shi ne ya bani ƙwarin gwiwar rubuta wannan labarin tashin hankalin da ƙuncin da muka samu kanmu a ciki. Bayan shafe kwanakin baƙin ciki, ina yi wa al'ummar Najeriya fatan alheri da kuma shirin labarina.
Bisa al'adar wannan shiri dai, bayan mun gabatar da labarinmu na wannan rana, mukan ɗau darasi da labarin ya ƙunsa, sai mu zo mu yi sharhi a kai. A yau ma muna tare da bakoncin Comrade Alhassan wanda ya kasance.